Ita kuma hajiya mai waƙafi wata baiwar Allah ce, mijinta mawadaci, babba ne, shugaba ne a jihansu. Wannan ya faru a arewa shi ma. Wannan kam ko ishara ba zan muku kan garin ba in kina jira. Wannan baiwar Allah tana da ƙoƙari, mijinta bai sani ba, yana ta harkansa na jagoranci da siyasa da sauransu. Ita kuma baiwar Allah tana da wadata, tana da himma, ita ma tana ƙoƙari, tana kasuwancinta. Sai kawai ta faɗi ta mutu. Da ta faɗi ta mutu, miji ya zo, ana zaune an gama makoki. In wannan suka zo gaisuwa sai su ce, "Allah sarki, ai ita ta gina mana masallaci a wuri kaza." In wannan suka zo suka ce, "Ayya, ai ita ta gina mana makaranta a wuri kaza, ai lokacin da bamu da ruwa ita ta mana borehole a wuri kaza." Ana cikin haka sai kuma wasu su zo, ce, "Ranka ya daɗe, ga takarda, wallahi tana gina masallaci a wuri kaza ya kai kashi 70%, a wuri kaza an kai kashi 60%, a wuri kaza an kai kashi 70%." Masallatai da makarantu da take ginawa da manya-manyan abubuwan alkhairi da take yi, da aka kawo list ɗin mai tsawo. Baiwar Allah, bawan Allah ya ce, "Oh, yanzu dama wannan matan likimo ta yi ko tana ta gina wa kanta gidaje a aljanna ban sani ba, wa anna la nadari, ni ban sani ba, ko ba haka ba?" Sai ya tara 'ya'yanta ya ce, "Bayin Allah, ku ji, ga shi abin da aka kawo na bill ɗin ayyukan alkhairin da mahaifiyarku take yi. Abin da nake so da ni da ku duk magadanta ne, kafin a yi lissafin gado mu tattaro duk abin da a tattaro duk ayyukan alkhairin da take yi na masallatai da makarantu da gidajen marayu da sauransu da borehole da take tonawa. Mu tattara lissafin gaba ɗaya, a cire kuɗin da zai ƙarisa wanda ta fara. In ya so daga baya sai mu raba gado." ‘Ya'yan wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan, suka ce, "Gaskiya baba, ba zai yi ba." Aka buga, aka buga, ƙarshen labari dai su dai ba su yadda an yi ba, sai da aka raba musu gadon su aka ba su. Mahaifin ya ce, "Aiko ni kuma cikin dukiyata zan ƙarisa mata." To aiko daga ranar shi ma, duk da cewa dama yana aikin alkhairi an san shi da shi, amma daga ranar ya ninninka, ya ninninka, domin sun nuna masa shi ma in ya mutu abin da zai faru kenan. Allah ya taimake mu. Don haka waƙafi ko a yanzu ina ga ba sai an mana bayani akan muhimmancin mutum in yana da hali yayi gaggawa yayi waƙafi ba, ya gina wani abun alkhairi na sadaqatul jariya ko na waƙafi wanda zai ci gaba da kawo masa lada ko da bayan rayuwarsa.